Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Alhamis, 29 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 6 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyatani, zan gabatar da shirin, da fatan kuma za a gafarce mu sakamakon jinkirin da muka samu, amma za mu samu cikakken lokaci har zuwa kimanin awa 1.5 domin tattaunawa. Sunana da Yahaya Hassan Iyatani, zan gabatar da shirin a cikin filin, kuma ina tare da Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association, da za mu duba rikicin Fulani a arewacin Najeriya baki ɗaya, hamma da wani sabon rikici da ke neman kunno kai, wato rikicin Hausawa da Fulani, wanda za mu iya cewa sabo ne. Dr. Ibrahim Abdullahi, muna maka barka da shigowa a cikin wannan fili.
Ya jama'a, assalamu alaikum.
To dakta, da farko za mu fara mu ji ita wannan ƙungiya ta Gan Allah Fulani Development Association, wani dalili ne ya sa kuka kirkiro ita wannan ƙungiya a Najeriya?
To, na farko dai duk wanda ya ke Najeriya ya san matsalolin da aka samu, musamman cikin 'yan shekarun nan, matsalolin da suka shafi kansa rayuwar Bafulatani da sana'arsa, wanda sakamakon haka muka yi tunanin cewa ya kamata a ce a kafa wannan ƙungiya da manufar na farko ƙoƙarin kare haƙƙin su al'umman Fulani, na biyu ƙoƙarin haɗa kansu da wayar da kansu da ilmantar da su domin su rungumi rayuwa irin ta zamani da kuma kiwon kansa ma irin na zamani, ba irin yadda da aka tashi aka gani ba, ana tafiya daga wuri zuwa wuri, Shekara har ta ƙare a sake dawowa, wata shekaran a sake fita, tafiya dai kusan kowane lokaci. Wannan irin kiwon da irin wannan sana'ar yanzu watakila ba za ta yiwu ba. Sannan kuma
Ko a ce tana fuskantar ƙalubale.
E, tana fuskantar ƙalubale, domin na farko dai shi kansa ƙasa da muke raye a kansa bai ƙaruwa.
Bai ƙaruwa.
Eh, amma ɗan adam na ƙaruwa.
Faɗin ƙasa ba ta ƙaruwa, amma ɗan adam.
Eh, amma su mutane suna ƙaruwa.
Amma in ka ce me ake buƙata, ba yawan kila ko abinci ba ko ciyawa ko shanu, shi wannan kuma ana iya ƙara shi.
Eh, well, abin da nake nufi da ɗan adam shi ke ƙaruwa, ƙasa ba ta ƙaruwa, shine ƙaruwar ɗan adam za ta haifar da gogoriyo, gwagwarmaya wajen mallakar ƙasa, wanda daga ƙarshe zai shafi ainihin inda ake kiwon da kuma makiyayan kanta. Idan ka lura shekarun baya, ai muna da makiyayu, muna kuma da labuka na shanu. Yau yawancinsu in ka je ka duba za ka tarar da cewa akwai ayyuka na ɗan adam, ko ya shafi noma, ko ma wani lokaci gari, ko kuma hanya ya bi ta wurin, ko kuma da irin ayyuka dai na ɗan adam. Wannan ya sa ainihin kiwo Masha Allahu, abin da ya kawo wannan kuwa kaga karuwan ɗan adam ne.
Son mallakar filaye da wuri.
To wannan shi ya tilasta dole mu yi tunanin yadda za a yi su waɗannan al'umma su rungumi kiwo irin na zamani, wanda bai buƙatan ka tashi daga wani gari zuwa wani gari ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa.
A ce population kenan.
Ma'ana a samo maka inda za ka zauna a kai kiwonka, kuma a ƙara haɓaka maka ma irin dabbobin da kake kiwo. Kenan ba ka buƙatan, in kai ka rungumi kiwon zamani, ba ka buƙatan shanu 1000. Shanu 30 za su baka abin da 1000 irin namu wanda muka girma muka gani.
Kiwon zamani zai sa
E, ƙwarai da gaske, saboda ai akwai yanzu saniya ɗaya cikin irin shanun Turai za ta ba da nonon da shanu 10 ba za su iya ba da ba irin shanunmu. So kiwon zamani
Amma nonon mai lahiya, don muna ji ana cewa kaman akwai chemical yanzu, in aka sa sanuwa da ke ake sa ma chemical, to nonon bai da kyau kamar wadda ta ci ciyawa ta yi yawo cikin daji ko kuɗi.
Eh, ƙwarai da gaske. To wannan duka magana ne na mutane. Masana ne ya kamata su yi bayanin wannan, amma dai
Ba labarin teburin mai shayi ba.
Kwarai da gaske, amma kuma ai yanzu duk duniyan ma madaran su muke sha. Akwai inda madaran Denmark bai kaiwa yanzu, ko na Sweden ko na Holland. Mu nan ƙasar ma shanun kiwon su kawai muke yi, amma in za ka sha shayi ai madaran kila Denmark ne, inda yana da illa ko wata matsala irin wannan, watakila da mun fara gani.
Kuma su irin wancan shanun ne.
Eh, ƙwarai da gaske, irin shanun su kenan.
To kamar ita wannan ƙungiya ya take a faɗin jihohin Najeriya? Shin jihohin arewacin Najeriya ne kawai ke daga na Allah, ko dai har da sauran jihohi duka na Najeriya?
To alhamdulillahi, mun kafa wannan ƙungiya, an mata rajista cikin shekaran 2015 zuwa 2016. To amma maganan nan da nike maka a yau, babu wata jiha a Nigeria da ba mu da shugaba. Saboda haka mun kakkafa rassa a duk faɗin Nigeria, jihohi 36 da Abuja. Kuma an samu kusan 75% na ƙananan hukumomin Nigeria 744 da muke da su, ko da bakwai ne ko nawa ne, duka dai mun samu kusan Yawa, 74.
774.
Saboda haka akwai alaman abin nan, mun samu kakkafa rassa a ƙananan hukumomi wajen 75%.
Kowace ƙaramar hukuma za a samu wakili na Gana Allah.
Insha Allahu ta'ala.
To kuna kiran su coordinator ne ko ciyaman na Gana Na ƙananan hukumomi.
Muna kiran su ciyaman. Eh, na ƙananan hukumomi ciyaman. Sannan kuma alhamdulillahi, mu tsarin ƙungiyar mu kuma muna da arɗoɗi na ƙungiya. Akwai national arɗo, akwai state ardos, Akwai kuma arɗos na ƙananan hukumomi da na shiyoyi shiyoyi, wato zonal arɗos. Abin da ya sa muka yi wannan tunani, ita dai shi sarautar arɗo shine kusan sarauta mafi daraja a al'adan Bafulatani.
Kuma ce arɗo shine babban shugaba.
Eh, ƙwarai da gaske. So sai muka fahimci kuma akwai arɗoɗi da muke da su wanda hukuma ne ta kafa su. To wani lokaci akan samu matsala da pressure daga wajensu ta yadda ba za su iya fitowa su kare haƙƙin al'ummarsu ba. Aikinsu da ƙoƙarinsu zai danganci menene hakimin da suke ƙarƙashinsa yake buƙatan su yi. To wannan ya sa muka ce to ya kamata ƙungiya ta zo da nata arɗoɗi, wanda yake ga sunan arɗoɗi ne na Fulaku, arɗoɗi ne kuma waɗanda ba sa ƙarƙashin kowa, ƙarƙashin ƙungiya suke. Kuma arɗoɗi ne a kowane lokaci da suka fi abin nan da suka san al'adan Bafulatani domin su raya ta, su yaɗa ta, a dawo da Fulaku cikin abin nan al'amarin rayuwar Bafulatani. Fulaku shine ɗabi'a kyakkyawa wacce addinin Musulunci ya karantar.
Amma shugaba, ba a cewa kamar kun yi ma arɗoɗi kishiya kenan, wa'anda hukuma ta san da su naɗa, kuma yanzu kun dawo kun sake kafa wasu arɗoɗi daban?
Ai daga cikin ayyukansu ma shine haɗa kai da wa'annan arɗoɗin domin su taimaka musu.
Su yi aiki tare.
Eh, su yi aiki tare. Saboda haka a taƙaice su sukan zama ma kamar liaison officers tsakanin ƙungiya da masarauta.
Majalisar tattaunawa kenan.
Yawa, so wato sukan zama mana kaman jakadu. Misalin da zan baka a nan shine, mu ɗauka akwai masarauta a Suleja misali. Akwai arɗo na Suleja. To idan aka samu matsala a wajen Suleja, ba shi da iko ya yi wani abu a kai. Amma arɗon ƙungiya, idan arɗo ne na jiha, kowane ɓangare na jiha aka samu problem, misali a masarautar shi arɗon jiha, an samu matsala a masarautar misali ko Kwantagora, to kaga zai je ya samu masarauta ya sanar da su, ya samu abokin aikinsa, wato arɗon masarauta, su je. Wato a taƙaice dai mun haɗa su suna aiki tare. Amma su waɗancan na ƙarƙashin hukuma suna da abinda Bature ke ce ma limitation.
Iyaka.
Yawa, suna da iyaka. Iyakan shine abinda wanda ya kafa ka yake son ka yi shine za ka yi, ko da abun ya saba ma interest ɗin al'ummanka. Don akan samu wannan sosai. Akwai guraren da zaka tarar da cewa arɗoɗin sun zama cikakkun abokan gaban al'ummansu.
Saboda suna bin umarnin hukuma.
Suna bin umarnin abin da hukuma ta ce musu.
Su kuma Fulani hukuma bata kyauta musu.
Su kuma wani guri ba dole bane ka tarar da hukuman tana ƙoƙarin kare haƙƙinsu da abin nan da Masha Allah, da tsare rayuwarsu da dukiyansu.
tsare dukiyarsu.
So wannan ya sa dole ne a samu wasu arɗoɗi waɗanda yake independent, ta yadda za su ta akwai guraren da masu arɗoɗin kansu akan tilasta musu na hukuma, akan tilasta musu su yi abin da ba sa so. To a irin wannan sukan ɗan noke, sai arɗon ƙungiya sai ya zo, kaga ya taimake su. Domin ai ba kowa zai yadda a ce misali yau an sa shi yana abin nan ya zalunci al'ummansa ba. To sai in abun ya zama dole. To a irin wannan yanayi akwai arɗoɗi da yawa da za su ɗan ja da baya, sai arɗon ƙungiya ya shigo ya yi aikinsa, shi bai ƙarƙashin.
Amma za a arɗo wanda hukuma ta san da shi ya gaza yin abin da wani arɗo kuma wanda shi na ƙungiya ne, hukuma ba ta san da shi ba, kuma ba shi ta jawo ta ce kai ne wakili na ba?
Ba na son ka yi amfani da kalman arɗon da hukumar ba ta san da shi ba.
To
Na fi son ka yi amfani da kalmar arɗon masarauta.
Da arɗon ƙungiya.
Da kuma arɗon ƙungiya. Kar ka manta, ƙungiya ba a mata rajista sai ta kai tsarin mulkinta wanda ya yi bayanin dukkan makamai da za ku yi, da na arɗon da na kowa. Saboda haka rajistan da aka baku yana nufin kuma Duk kuna ƙarƙashin hukuma ne, ta yadda da ku.
Kun yarda da kundin tsarin mulki.
Yawwa, ƙwarai da gaske. So saboda haka arɗoɗin mu ba arɗoɗi ba ne da hukuma da bata san su ba, amma dai arɗoɗi ne na ƙarƙashin ƙungiya, ba arɗoɗi ba ne na masarauta. Amma kuma abin da muka faɗa masu a rubuce shine su yi aiki tare da wa'yancan, domin ai duka shi arɗin masarauta ya kamata a ce ya wakilci al'ummansa ne, yana matsayin wakilin al'ummansa ne. To amma wanda ya naɗa shi idan bai son al'umman nasa, to sai ya zama wani abu da za a dinga amfani da shi domin musguna ma al'umman nasa.
To kamar ita wannan ƙungiya, kun mata rajista a matakin ƙasa baki ɗaya da jihohi, ko tun da kuka yi rajista a nan jiha ba ku bi sauran jihohin Najeriya ba? Kamar a ce kun je jihar Anambra kun yi rajista da gwamna, kun je jihar Oyo kun yi rajista da gwamna, kun je a jihar Enugu kun yi rajista da gwamnati ta jihohi. Kun yi wa'annan abubuwan koko da ya iya ƙasa kuka yi?
A wato ai akwai hukuma da ake ce ma Corporate Affairs.
Hukumar yi ma kamfanoni rajista.
Masha Allah, to mun yi rajista da ita. Abin da ya rage kawai shine duk inda muka kafa reshe, to mukan naɗa shugaba, kuma mukan ce masa ya kai kansa ko mu gabatar da shi ga gwamnatin jihar da yake aiki domin a yi aiki tare. To wannan shine kusan abin da muke yi. Amma akwai guraren da kamar misali jihohin da suke da ma'aikata ta ƙungiyoyi, suna cewa ita ƙungiyar ta kawo rajistan ta, a yi mata rajista a jiha, mukan yi wannan.
Banda ita wannan hukuma ta CAC, wato hukumar yi ma kamfanoni rajista ta ƙasa, a jihohi da kuma jihohin da su ma suke da hukumar da ke kula da ƙungiyoyi?
Kwarai da gaske. Kamar wasu shekaru baya, kamar shekara 2 ko 3 haka, na san a jihar Kaduna akwai Ministry of NGOs. Ina
Wato ma'aikatar da ke kula da ƙungiyoyi masu zaman kansu.
To ma to kaga wannan dole ne ku je ku yi rajista da ita in kuna son ku yi aiki, a san ku ku yi aiki da su. So mukan yi irin wannan registration din a matakin jiha.
To kamar mafi yawanci irin waɗannan ƙungiyoyin, sau da yawa sai ka ji ana kafa su, amma idan siyasa ta zo sai mu gani ku shugabannin ƙungiyoyin kuna zuwa kuna ta faɗuwa gaban 'yan siyasa, kuna cewa ku ne shugabannin ƙungiya ta kaza, shine ku. Ita wannan ƙungiya tana da alaƙa da siyasa? Don kada zaɓe ya zo sai mu ji an ce ƙungiyar Gan Allah Fulani Development Association ta je tana goyon bayan jam'iyyar SDP ta ci zaɓe.
To alhamdulahi, wannan tambaya da kai tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma tambaya ce da ya kamata a yi mata bayani da kyau. 'Yan shekarun nan mun samu matsala ƙwarai da gaske na ƙungiyoyin Fulani su tashi su ce suna goyon bayan party kaza ko candidate kaza. Mu ƙungiyar mu ba ma goyon baya, ba ma wata jam'iyya. Abinda muke faɗa ma al'ummar mu shine kar su bari a bar su a baya. Idan lokacin zaɓe ya zo, su dubi wanda suka san zai kare masu haƙƙinsu da mutuncinsu, su je su zaɓe shi. Amma dai a matsayin ƙungiya, ni shugaba in zo in ce yau mun Eh, mun yi endorsing a ƙungiyance, mun yi endorsing, endorsement suke cewa, party kaza ko candidate kaza, gaskiya ba ma yi.
Ƙungiyar Gan Allah.
Kuma mu duk wanda ya yi wannan, ko a matakin jiha ne, mu za mu ladabtar da shi.
Ku a tsarin
Bari in dan baka dan misali. 2015, lokacin mun yi ma ƙungiyar rajista sabuwa, sai wata daga cikin ƙungiyoyi ta tashi ta ce ta goyi bayan wani daga cikin jam'iyyu, wata daga cikin jam'iyyun Najeriya. To akwai wani shiya a nan Najeriya wanda da rana suka fara bin al'umman Fulani, saboda ba wannan fatin ke mulki a wurin nan ba. Ana bin su, ana harbin shanunsu, ana ƙona rugagensu, ana cewa tun da kun ce ba mu za ku yi ba, ku koma jihohin wancan jam'iyyar da take mulki. Wannan ya sa muka tashi da ni da shugabana a wannan lokacin, Allah ji kansa, marigayi Sale Bayare, muka tafi har waɗannan jihohin, muka tara al'umman waɗannan jihohin.
Ka kira Sunan wa'annan jihohi ba.
Enugu State, jihohin Ibo, ai duk kowa ya gani viral lokacin nan a 2015 yadda ake bin Fulani ana ta kona masu rugage. Kai, akwai jihohin da ma tun wannan lokacin ba Fulatani bai sake kiwo a jihohinsu ba.
Har yanzu?
Kwarai da gaske.
Ba Fulatani bai sake koma?
Sosai sosai. Yanzu misali kaga ba Fulatani a jihar Ebonyi, babu wani Bafulatani mai kiwo a nan.
Saboda haka dole ne muka je muka same su muka ce a'a, maganan da wancan shugaban ya yi na wancan ƙungiya yana maganan membobinsa ne, ba yana maganan al'umman Filanin Najeriya ga baki ɗaya ba.
Shi ƙungiyar shi ke magana ba.
Yawa, abinda muka faɗa musu kenan, sannan al'umman mu suka fara samun sauƙi. Don haka mu gaskiya ba ma fitowa mu ɗauki matsayi a ƙungiyance, amma cikinmu akwai 'yan jam'iyyu daban-daban, akwai 'yan siyasa ma fitattu, akwai waɗanda ma suka ma riƙe mukaman jam'iyya, amma idan muka zo a ƙungiyance ba za su tilasta kowa. Misali kamar shugabanmu na farko Sale Bayari, kaga ya ma riƙe sakatare na PDP a jihar Plateau, amma dai idan muka zo harkan ƙungiya to babu maganan an yi endorsing wancan, an yi endorsing wancan, ba ma wannan. Abin da muka sa gaba kawai shine ya za a yi a fitar da haƙƙin Bafulatani a kowace ƙarƙashin jam'iyya, a kowane ɗan takara. Idan misali a jihar ka kana ciyaman ɗin jiha kuma wata jam'iyya daban take mulki, mu ba damuwanmu ba ne. Idan muka zo za mu haɗa ka da gwamnatin jiha kuma mu ce ku yi aiki tare, kuma sannan ku tabbatar da cewa kun gabatar ma wannan gwamnatin a matsaloli da kuma ainihin bukatun al'ummanmu. Wannan shine abin da muke yi, so ba ma siyasa gaskiya.
To kamar ita idan ka ji kungiyoyi na Fulani, kamar a ce ƙungiya irin ta Miyetti Allah, irin su ƙungiya ta Macban, wanda duk suna da alaƙa da Fulani baki ɗaya, sai ka ji sun hito sun ce zaɓe mai zuwa a zaɓi shugaba wane. Ya abin ke zo maka, me kake fahimta? Yana da alfanu irin wannan abu?
A'a, bai da alfanu, domin a ƙarshen ta dai in ma yana da wani amfani, amfani ne na shugabannin da suka yi wannan, watakila abu akwai abin da suka karɓa. Amma maganan alfanu ga al'umman makiyayan Najeriya ba abin nan bai da wani alfanu.
Bai da alfanu.
E, misali idan ka ce yau sun fito sun ce a zaɓi APC, su APC suka ɗauka, to akwai jihohi a Najeriya da APC ba ta mulki, akwai kuma membobinsu suna kiwo a waɗannan jihohin, kuma sun fito a fili sun faɗa ma gwamnatin da ke mulki a wannan guri cewa wayannan membobi ba sa tare da kai. Ta yaya za ka yi tsammanin haƙƙin al'umma za su fito a wannan guri? Saboda haka wannan kuskure ne. Muna shawartar waɗannan ƙungiyoyi da suke wannan da Allah su bari, saboda abin nan interest ɗin al'ummanmu. Ba za a hana ka.
Yana cutar da Fulani makiyaya da cikin
Yana cutar da ƙwarai da gaske, yana cutar da su. Kuma wallahi wannan cutarwan ba ma fa a jihohin kudu kaɗai ba, har a arewacin Najeriya. Yau idan aka ce kun jihar, misali yau ka tashi ka ce al'umman Filanin Najeriya duka su sun ce za su yi PDP, to duk inda APC take mulki Bafulatani yana cikin matsala. Ko kuma ka ce a'a, yau ga baki ɗaya za a yi PDP ne, I mean APC ne, to duk inda PDP suke mulki, inda NNPP suke mulki, Bafulatani bai da kima a gurin nan. So me zai sa a yi abin da zai kawo matsala ga al'umma? Ai ya kamata a ce in kuna siyasa ku faɗa ma su 'yan siyasa cewa to za mu yi iya ƙoƙarinmu mu faɗa mutanenmu su zaɓe ku, amma me za ku yi ma mutanenmu?
Ko su zaɓi cancanta.
Eh, su zaɓi cancanta. Dama ai ita ce kawai, a zaɓi cancanta. Kuma cancanta yana nufin cewa dole ne ku zanna da mutum ya faɗa maku menene zai ma al'ummanku. In ya ce za mu yi maku kaza, za mu yi maku kaza, za mu yi maku kaza, to shikenan, based on wannan sai ku je ku ce to a zaɓi wane kaza.
To kafin mu zo arewacin Najeriya, tsakanin rikicin Hausawa da Fulani wanda za mu ce wannan sabo ne jiya nan yanzu.
No.
Wani irin ƙorafi kake ƙorafe-ƙorafe kuke samu a Fulani da ke zaune a kudu maso gabashin Najeriya da kudu maso kudancin Najeriya da kudu maso yammacin Najeriya, wa'annan yankuna guda uku? Muna ganin Fulani suna tsintar kansu cikin wani yanayi. Waɗanne irin ƙorafe-ƙorafe kuke samu, kuma me kuke yi bayan samun wa'annan ƙorafe-ƙorafe?
To, wato al'amarin ƙorafe-ƙorafe da matsalolin da al'umman Fulani suka shiga ciki, a gaskiya ina tabbatar maka ba kudancin Najeriya ne kawai ba, duk faɗin Najeriya. Kuma akwai jihohin arewa a yau da Bafulatani ya fi fuskantar azaba da bala'i fiye da jihohin kudu.
Fiye ma da kuɗin.
Kwarai da gaske. Yau in ka ɗauki jihar Katsina, jihar Zamfara.
Mu aje na arewacin Najeriya. Za mu dawo musamman da wannan matattauna.
To, kudanci yawanci kaga mutanen nan, yaɗa farfaganda da ake yi cikin 'yan shekarun nan, na riga na ambaci maganan siyasa, ba sai na sake komawa ta wannan ɓangaren ba. Amma dai akwai yada propaganda da aka yi cewa ana ƙoƙari ne a musuluntar da Nigeria ga baki ɗaya, shi yasa Fulani suke tafi, akwai Fulanization da Islamization, duk wannan propaganda ɗin.
Za a amfani da Fulani a musuluntar da
Madalla, a musuluntar da kudanci. To, wannan ya kawo mana matsala ƙwarai da gaske, ya sa an fitini al'ummanmu, an kashe na kashewa, an kona rugagen na rugagen ƙonawa.
Kuma kamar yadda na bindige su.
Kwarai, shanu ma an bindige su. Za ka ga da rana an fito ana harbin shanu. To, wannan koke-koken kam kullum muna samun su dare da rana. Kuma kar ka manta zuwan irin su Nnamdi Kanu da abubuwan da suke faɗa game da yaɗa ƙiyayyar Bafulatani da sana'arsa da ma addininsa da ƙabilarsa. Mutane irin su Sunday Igboho da suka fito su ga baki ɗaya yaƙin su kawai akan Bafulatani ne. Suna maganan cewa suna neman ma ƙasar su 'yanci, ƙasar Yarabawa, amma sun manta da cewa za ta iya samun 'yancin ma da Fulani a ciki. Saboda haka fakewa da guzuma ne kawai ake a harbi karsana. Me ya haɗa maganan samun Yoruba Nation da kuma Bafulatani?
A to, Bafulatani ai ba Bayarabe ba ne.
Ai to, ba Bayarabe ba ne, amma ai ba a taɓa ƙasa ta ƙabila ba. Su sun san da haka. Sun fi kowa ilimi a ƙasan nan, sun karanci boko, sun karanci tarihi, sun san babu wata ƙasa ta ƙabila. Akwai dai ƙasashen da wata ƙabila guda Ah, to ai ko ƙasashen Larabawa yanzu baka samu su kabila Duka Larabawa bai yiwa ai.
ta Larabawa. duka Larabawa. Kuma su ma kabila kabila.
Kwarai da su ma din kuma gida gida ne. Sannan kuma ba na jin akwai ma ƙasar Larabawan da bata da Yahudawa, tunda ko zamanin Annabi ya zauna da su a Saudi Arabia, ya zauna da su a abin nan a Madina. So sai dai a ce kawai kabila kaza ita ta yi rinjaye, kuma samun wannan rinjayen ba zai hana ku komi ba, samun wasu 'yan tsiraru daga cikinku ba zai hana ku komi ba, ba zai hana ku ci gaba a matsayin ƙasa ba. Saboda haka wayannan irin abubuwan kawai abubuwa ne na yaɗa ƙiyayya.
To, wa'annan ƙorafe-ƙorafen kamar su Sunday Igboho da kai magana suke bi har cikin dajuka suke ba Fulani umarni nan da kwana kaza su tashi, irin su Nnamdi Kanu, irin su jihohin Ebonyi din, irin su jihohin Enugu Dutse. Wa'annan abubuwan me kuke, wani tanaji yanzu kuke kai na ganin kun fuskanci waɗannan matsaloli? Saboda duk lokacin da kakar zaɓe ta zo, rikicin yana ƙara zama sabo. Me kuke yi don ku ceci rayukan Fulani da ke cikin daji suna kiwo? Su ba ma ko amfana da jam'iyyar APC ko PDP suke yi ba. Ku me kuke yi kan wannan?
To, na farko dai ƙungiyarmu ƙungiya ce ta ƙoƙarin yaɗa zaman lafiya, yaɗa tattaunawa da fahimtar juna. Na farko mukan yi wannan, mukan zauna da shugabanninsu mu tattauna. In ya gagara mukan kai kotu, domin mu masu bin dokan ƙasa ne. A yanzu haka maganan nan da nike maka, muna a kotu tare da gwamnatin jihar Oyo akan dokan da suka so su kafa wanda suka kira anti-grazing. Kaga muna Eh, ƙwarai kuwa, muna a kotu tare da su.
hana kiwon sake.
Kuma alhamdulillahi, tashin farko kotu ta dakatar da wannan bill ɗin, ta ba mu abin nan, mun samu court order.
Kun samu
cewa dai a dakatar da maganan aiwatar da wannan dokan. Saboda haka mukan bi hanyoyin da doka ta yadda da su, mukan yi hanyoyi na lalama, na tattaunawa. Kamar su kansu OPC sun sani mun taba zama da su. A yanzu haka muna tattaunawa da shugabannin Ibo, mun zauna da su, mun yi meetings da yawa, kuma alhamdulillah har meetings din ma sun fara samar da wato sakamako mai kyau. Misali, kamar a jihar Enugu akwai wani babban abin nan shugabansu wanda mai kuɗi sosai, wanda ya ba da gonansa ya ce al'umman Fulani su zauna a jihar Enugu har iya rayuwansu, Bai bukatan ko su su zauna su kiwon su. To kaga wannan sakamakon tattaunawa da ƙungiyar mu ta fara yi da su. So wayannan su ne matakan da muke ɗauka na abin nan na doka.
To kamar su ma Fulanin, sau da yawa ana samun rahoto cewa sun je sun tadda amfanin gona sun cinye, musamman ma a jihohin kudu maso yammacin Najeriya, kamar irin sai jihohin Oyo da Ogun da Ondo da Osun, wa'annan jihohin da ma jihohin na Ibo. Za ka ga sun tadda gona a ce sun cinye amfanin gona da su da shanunsu, kuma su ma suna yawo da bindigogi. Me kuke yi kan wa'annan abubuwan?
To, na farko dai mukan shirya tarurruka na wayar da kan al'umma. Ba daidai ba ne ka tashi ka je ka saki shanunka a gonan wani. Kiwon nan baka ma fita kiwon sai ka ci abinci. Abincin nan manomi ne ya noma shi. Saboda haka muna iya ƙoƙarinmu, mun shirya tarurruka, kamar mun yi taro a abin nan a jihar Kogi. Yanzu muna shirin mu yi a Kwara, domin nan ne ainihin yanzu Fulani da suka baro kudanci suka taru a wayannan jihohi.
Yanzu duk Fulani da suka baro kudancin Najeriya sun taru a jihar Kwara.
Yawanci Kwara da Kogi. Abin da ya sa suka taru a Kogi kuwa da Kwara, jihohi ne na tsakiya. Shanun da suka saba kiwo a can kudanci, idan ka dawo da su arewa za su sha wahala. Saboda haka sai an ɗan zauna kamar a wannan ɓangaren gini Savannah da ka gane ai.
Sun ɗan saba. Tsaka tsakiya.
Yawa, tsakiya ya fi masu sauƙi. Na biyu kuma, gwamnatocin su suna da sauƙin al'amari, kamar in baka manta ba.
Ba Tsatsauran ra'ayi sosai.
Eh, ƙwarai da gaske. In baka manta ba ai akwai lokacin da gwamnan Kogi Yahaya Bello ya fito ya ce duk wanda aka kora ya dawo jihar shi ya zauna, in dai za ka bi doka. Saboda haka wannan ya sa al'umman Fulani sun dawo Kogi sosai. Wannan kuma ya sa har yanzu mu muna godiya ga shi gwamna Yahaya Bello
a lokacin shi.
Kwarai da gaske, a lokacin shiga abin da wato yadda ya taimaka. In ba don haka ba, duk mutanen da aka koro su daga abin nan kudu maso gabas a wannan lokaci, to da an samu matsalan inda za su koma. Gashi in sun dawo arewacin arewan ma, ga halin da ake ciki na banditry, watakila duk da an raba su da dukiyansu da shanunsu. Ko kuma in suka ce za su dawo su zauna karkara, 'yan banga su far masu, still dai su raba su da dukiyan nasu da rayuwansu. To.
To har yanzu maganar dai kudu maso yammacin Najeriya, akwai ƙungiyar tsaro ta Amotekun da aka kafa.
Na'am. No.
So da yawa muna samun rahotanni sukan bi su kamo Fulani saboda an ce Fulani sun tafka barna, sun yi laifuka, kuma a ce harkar kidnapping, garkuwa da mutane, a ce Fulani sun sace mutane a kudu. Ya wa'annan ƙungiya ta Amotekun da Fulani suke a kudu maso yammacin Najeriya?
To, tabbas haka ne. Kamar yadda na faɗa maka, mu ƙungiyar mu abinda muke ƙoƙarin yi shine mu ƙoƙarin mu buɗe channel na communication da tattaunawa tsakanin kowaye ma. Mu ji meye manufanka, menene matsalanka. Mu tattauna da kai, inda hali a kai a samu yarjejeniya ta yadda za a zanna lafiya.
A samu matsala.
Yanzu idan ka dubi kamar jihar Oyo, a sakamakon tattaunawan nan da kuma taimakon da muka samu na gudunmawa daga shi director na SS na Oyo State, yanzu ana aiki tare da 'yan sintirin al'umman Fulani da Amotekun a jihar Oyo.
Yanzu da Amotekun da 'yan sintirin Fulani.
Eh, ƙwarai da gaske, ana aiki tare.
Kawaye ne ba abokan.
Kwarai da gaske, ba abokan gaba ba. To wannan shine abin da muke ƙoƙarin mu yi a duk faɗin jihohin, a zauna a tattauna. Ana maganan security ne, security ya shafi kowa, haƙƙin kowa ne.
Ba ruwan shi da kabilanci.
Babu ruwansa da ƙabilanci, babu ruwansa da wani maganan addini. Duk inda al'umma suka samu kansu, su yi ƙoƙari su haɗa kai da jami'an tsaro na gwamnati, sannan su taimaka su yi aiki gwiwa da gwiwa wajen ƙoƙarin kawo zaman lafiya ga al'ummansu. Wannan shine abin da muke. Kuma zan yi amfani da wannan dama gaskiya na yi godiya ga shi director DSS na jihar Oyo, ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin
Shugaban hukumar tsaro ta farin kaya.
Eh, ƙwarai da gaske. To muna nan muna tattaunawa da sauran ma. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, To za a wayi gari wata rana duka wa'annan sun fahimci cewa a ƙasa ɗaya muke, kuma ƙasan nan kowa yana da ɗan uwansa a kowane ɓangare. Saboda haka kar mu yadda ta kai mu.
Kana nan akwai Yarbawa arewacin Najeriya, akwai Ibo arewacin Najeriya, akwai Hausawa.
Kwarai da gaske. Wannan haka yake. Sosai sosai.
An zama ɗaya.
Sosai kuwa. Yanzu ba akwai ƙungiyar da lokacin da su Sunday Igboho suka ba da sati 2, su ma suka ba su sati 2 a nan arewa ba? To amma mu a ganin mu shine a zauna a tattauna, a fahimci juna. Ƙasa ce guda ɗaya, ba wanda zai kori wani a ɓangarensa.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tattaunawa da Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association, inda muke tattaunawa kan abubuwan da suka shafi Fulani da ma sabon rikici da yake neman kunno kai na wai rikicin Hausawa da Fulani. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da shiri. Kuma yau za mu ja wannan shiri, za mu ƙara minti 30 akan yadda muka wato muka saba gabatar da shi har zuwa ƙarfe 11 na safe daidai. Ku dakace, muna dawo.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
To madalla, barkamar dawa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Muna tattaunawa da Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association, inda muke tattaunawa akan rikicin Fulani, ko kuma in ce matsaloli da tarin ƙalubale da Fulani ke fuskanta a faɗin Najeriya baki ɗaya. Dakta, ina muna maka barka dawowa a karo na biyu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To dakta, mun je kudancin Najeriya baki ɗaya, kafar irin matsaloli da ƙalubale da ma shirye-shirye da kuke na magance wannan matsala ta Fulani a kudancin Najeriya. A nan arewacin Najeriya, wani sabon rikici, wai sai a ce rikicin Hausawa da Fulani. Ni idan aka haɗe kalmar ta neman ciwo a cikin raina, saboda ai wannan magana kamar ba da za a yi ka raba Bahaushe da Bafulatani.
Wannan haka.
Ni da abun nan ɗauka magana ce guda ɗaya, amma yanzu sai ka ji an ce wai rikicin Hausawa da Fulani, amma da kwai inda ake cewa in an ga Fulani, Hausawa su ga Fulani su kashe. Ya wannan rikici ya fara, kuma me ina ya samo asali?
To, binciken da muka yi, kamar yadda ka faɗa, abu ne sabo, amma an fara bincike a kai Daga cikin abubuwan da muka gano shine ana ƙoƙarin rusa Arewa. Su wane ne suke wannan ƙoƙarin? Ba mu fara abin nan gano su ba tukunna, amma dai Arewa ake targeting. A wasu shekarun baya da suka wuce, ina tsammanin tun daga wajen 1987 haka, na ga wani sakamakon wani bincike da aka yi. Wata ƙungiya ta zo ta yi bincike a North East, abin a gabashin Arewa.
Arewa ta Gabas.
Arewa ta Gabas. Binciken sun yi shi ne akan karatun Alkur'ani, kuma su ba musulmai ba ne. Wata ƙungiya ce ta wasu mutane. Daga cikin sakamakon binciken da suka yi, na farko sun gano cewa mahaddatan Alkur'ani na Nigeria sun fi na yawan duka Jaziratul Arab yawa.
Daular Laraba.
Ƙasashen Laraba, sun fi su yawa, kuma quality na haddan nasu ya fi na Ƙasashen Laraba kyau.
ƙasashen Laraba.
Sannan suka narrowing ɗin shi, suka ce cikin garin Maiduguri kawai, mahaddatan Alkur'ani na cikin garin Maiduguri sun fi na yawan na ƙasar Saudiya gabaki ɗaya a matsayinta na ƙasa. Qualityn haddansu ya fi na abin nan na Saudiyan.
Ƙarfin hadda da suke da shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya fi
Don har suke ba da misali, suka ce yau inda za a kona duka ƙur'anan duniya, za a tado da wani gardi daga Maiduguri zai rubuta shi, ɗigo ba zai bari ba.
Ba abin da za a rasa.
Eh, zai mai da shi. To lokacin da na ga wannan sakamakon na wannan bincike, hankali na ya dagula, saboda na farko dai ba musulmi ba ne suka yi wannan binciken. Menene ya kai su su yi wannan bincike? Shine abin da ya ɗaure mun kai. Me suke nema? Suna son su yi promoting addinin Musulunci ne, alhali gashi kuma ba su musulunta ba, koko menene?
Ko suna da wata manufa?
Ko suna da wata manufa? To ba mu gano manufar ba sai da aka fara rigiman Boko Haram. Kenan tun da an gane abun nan haka yake, bari a yi yadda za a yi a ruguza shi. Saboda haka da aka fara rigiman Boko Haram, akwai makarantu da yau ba sa function, ko ba haka ba? Ba sai an samu zaman lafiya ai karatu ai haddan ba.
An tarwatsa makarantu.
An tarwatsa makarantu. To kamar yadda na gaya maka, mun dan fara bincike. Daga cikin abin da muka gano shine Arewa murhu ne da ke zanne akan kafa uku.
Kafa uku.
Kafa uku.
Duk suna nan wa'annan murahun?
Duka wa'annan kafafu ukun su ake son a raunata su. Kafa ta farko ita ce al'umman Kanuri. Mutane ne masu tarihi mai tsawo, mutane ne masu waɗanda suke riƙe da Alkur'ani mai girma, mutane ne waɗanda yake suna da daraja. An kai masu Boko Haram. Kafa ta biyu ita ce Bahaushe. Kafa ta uku ita ce Bafulatani. To su waɗancan an kai masu Boko Haram don a magance su, su kuma waɗannan ya aka yi da su? A haɗa su faɗa. Idan aka haɗa su faɗa, waɗannan kafafun biyu duka suka ruguje, ina Arewa? Ina fatan ka gane.
To yanzu rikicin Hausa.
So rigiman Hausawa da Fulani rigima ce da ta wuce duk tunanin da mutane suke yi. Rigima ce da ainihin hadafinta, abinda take hari shine Arewan gabaki ɗaya. Don ranar da duk aka ce maka Bahaushe da Bafulatani sun shiga full scale civil war,
to sun fara faɗa tsakanin
Eh, to babu maganan Arewa.
To amma ai wannan da kace dire kace sun fara, kamar a wasu jihohin arewacin Najeriya.
Eh, ƙwarai da gaske.
In an ga akwai kasuwa ma, in Fulani sun shigo a ce duka a kashe.
Ai duka yau bai fi sati 3 ba na kewaye duka waɗannan jihohi. Na fara da jihar Kebbi, na je Sokoto, na dawo Zamfara, na wuce Katsina, na je Kano, na je Jigawa. Duka jihohin nan sai da na bi su. Kuma ina tabbatar maka a duka jihohin nan a yau, in banda jihar Kano da jihar Jigawa, Babu inda za ka je ka tarar da Bafulatani da Bahaushe a inuwa ɗaya suna fira, suna dariya, suna shewa, suna tafawa. Babu. Ba za ka samu haka a Sokoto ba, ba ka samun shi a Zamfara, a Kebbi za ka same shi a wani ɓangare, a wani ɓangare ba ka samun shi.
Kaduna da Neja.
Eh, jihar Katsina ba za ka samu ba kwata-kwata.
To za a ce yanzu su masu wannan ƙudiri sun ma cimma nasara, za a ce?
Eh, ƙwarai da gaske, in ba a tashi aka yi yunkuri na kawar da wannan masifa ba, za a iya cewa Eh, faɗakar da al'umma su gane cewa wannan fa wata dasisa ne da aka shirya.
A wayar da kan jama'a.
A fada tsakanin Bafulatani da Bahaushe ba zai taimaki Bafulatani ba. Abinda Bature ke cewa lose-lose situation, wato ba win-win situation ba, ba kuma lose-win situation ba. Babu, kowa zai yi hasara ne, kowa, babu wanda zai Kwarai da gaske, kowa da kowa zai yi hasara.
Asara bayan asara.
Hatta wanda ma ba Bahaushen ba, wanda ke zaune arewa, shi ma zai yi hasara. Babu wanda zai winning.
To amma kamar matsalar garkuwa da mutane ita ta sa aka tsani al'ummar Fulani a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Za a samu cewa kaso 90 na masu yin kidnapping sai a samu Fulani ne. Ba a gani kamar mutane kila za a iya cewa yanzu ko Fulani sun canza shi yasa amma aka samu wannan matsala ta rikicin Hausawa da Fulani, ba kamar ka yadda ka ga ka cewa wata ƙungiya ta zo ta yi bincike ba?
A'a, ai maganar kidnapping da sauran laifuffuka ba za su kai ga a tsani al'umma kabila ɗaya
To an ce ko jarabawa ce.
kamar yadda aka tsani al'umma Fulani. Eh, ina zuwa
Dokta, ko jarabawa ce aka ce mutum ya ci 90 cikin 100, har taron karramawa sai an mashi.
Eh, to kana nufin kenan Fulani 90 bisa 100 suna cikin crime?
Karrama Yadda muke samun rahotanni.
Ba gaskiya ba.
Suna cikin crime ba. Kaso 90, 90% na wanda ake samu suna sace mutane a ce a kawo kuɗin fansa da wayoyi da muke jin muryoyinsu, duka sai mu ce Fulani.
To bari in gaya maka yadda abun yake, kuma wannan kana iya zuwa gurin jami'an tsaro ka bincika. Wato kamfani ne aka yi na masu laifi, kamfani, abin da Bature ke ce ma syndicate na masu laifi. A cikin, in ka zo cikin syndicate ɗin, kowa na ciki, kowa na ciki, kowa na da ɓangaren da yake ba da gudunmawa. Akwai Bayarabe, akwai Bafulatani, akwai Bahaushe, akwai Ibo. Bari in fasa maka abun ka ga yadda ike. Idan ka zo gurin da ake aikata laifin, shine operational level kenan ko? Idan ka zo gurin, za ka tarar da Bafulatani ne. Idan tare hanya ne, shi zai a ba bindiga ya zo ya tare hanya. Idan kidnapping ne, shi za a zo ya kama mutane, a ba bindiga ya kama mutane.
A ba bindiga. Da babura.
Da babura. To amma abin tambaya shine, waye ya kawo bindigan?
Ba Fulanin ke saye da kuɗinsu ba?
Wa ke saidawa? Ina ake akwai kasuwan bindiga a Nigeria? Su waye suke kawo bindigan? Ɗaya kenan. Ba sa wannan laifin sai sun sha ƙwaya. Wa ke kawo ƙwayan? Duka Fulani ne suke noma ƙwaya da wiwi da sauransu. Sannan idan aka kama shanu ɗin nan, aka yi rustling ɗinsu kenan ko? Ai za a ɗauke su zuwa kasuwa, ko ba za a ɗauka ba? Wa ke kawo mota? Waye mai motan da ke ɗaukan shanun sata a kai kasuwa? Idan suka je kasuwan, wa ke siya? Duka Bafulatani ne. Wa ke yankawa a yi tsire a je a ci nama? Duka Bafulatani ne. Ai ya kamata mutane su zauna. Sannan kuma idan kana so yanzu ka je YouTube, ka shiga YouTube, ka je ka ga yaran da aka kama, 'ya'yan Fulanin da aka kama, wayanda 'yan sanda sun tambaye su, "Ku kuka kama wane da wane da wane?" "Eh, mu muka kama." "Nawa kuka karɓa?" "Kaza." "To kai nawa aka baka?" "Ka karɓi miliyan 10 ko miliyan 30, an baka 200,000. Ina sauran kuɗin suka je?" Kenan akwai masu sa su.
Akwai waɗanda suka kawo masu makamai su je su kama su dawo, su leburori ne kawai. Kuma abin da ya sa haka saboda abubuwa: na farko, shi Bafulatani makiyayi na daji yana da ƙarancin ilimi.
Ba a kame makaranta ba.
Na biyu, shi ba matsoraci ba ne, shi jarumi ne. Saboda haka shi zai je inda wahalan take, musamman kuma in an sha ƙwayoyi. Amma gaskiyan magana ita ce akwai kowa na ciki, syndicate ne.
To amma me yasa su jami'an tsaron ba su bayyana kuma ba a wayar da kan mutane cewa kidnapping da ake yi, a'a, Fulani su idan an gama kasan kaso 5 ma suke samu cikin 100, wasu ke kwashe kuɗin?
Ai duk jami'in tsaro da ka je ka zauna da shi, in dai ya yi wannan aiki kuma in zai faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah, duka sun gano. Amma kuma ai harka ta tsaro su suna da nasu sirri. In ma misali an tura ka a matsayinka na jami'in tsaro ka je ka gano wani abu, ba gidan rediyo za ka je ba ko ka nemo 'yan jarida, shugabanka za ka kai mawa.
To me yasa aka ɗauki wannan laifi baki dai aka ɗora wa Fulani, amma yanzu ake cewa a ce
Yawwa, to kaga yanzu sai mu koma kan maganan da muka yi na farko na cewa akwai maƙarƙashiya da ake yi. Ai ba a taɓa yi ba a tarihi a ce saboda kana ƙabila kaza an kama ka da laifi, kawai sai a ce duk ƙabilan haka take.
Duk inda aka ga irin ku a kashe.
Eh, kawai a kashe. Ai ba a taɓa haka ba. Mun shekara ƙasar nan tun da aka haɗa Nigeria 1914 har zuwa 70s, har zuwa 70s, duka ɓangare ɗaya ne na Nigeria, ƙabila ɗaya ce take fashi da makami. Ko baka san da haka ba? Ƙabila ɗaya take fashi da makami. Ita ta kawo fashi, ita ta kawo kidnapping, ita ta kawo bindigogin nan, amma har yau ba a kiran ƙabilan nan da masu laifi.
Ko a ce inda aka gansu a kashe.
Eh, kuma a tarihinsu ma sun taɓa ɗaukan makami su yaƙi ƙasar gabaki ɗaya, amma har yanzu su ba 'yan bindiga ba ne. Bafulatani ne ɗan bindiga. Ai daga nan zaka gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Mutanen da suka shekara wajen 3 suna yaƙar ƙasarsu, mutanen da tun da aka kafa Najeriya ba su taɓa yadda cewa su 'yan Najeriya ba ne, amma duk da haka su ba 'yan ta'adda ba ne, duk da haka su ba 'yan fashi ba ne, su ba barayi ba ne, su ba criminals ba ne. A cikinsu ne ake samun few criminals. Amma ga kabila wacce kusan ta kai miliyan 40, an samu mutanen da duka in aka tara su yau ba su wuce 3,000 ba cikin miliyan 40, amma aikin da suke ya shafi duka wannan kabilar. Ai kai kama ka san akwai wani abu ciki. Saboda haka al'ummanmu na arewa, kowace irin kabila ko kai wani addini kake yi, ya kamata ka gane cewa akwai wata maƙarƙashiya da ake shiryawa ta rusa arewan, ba wai rusa Bafulatani ba ko rusa Bahaushe.
To amma President, idan kana wannan magana, muna da gwamnoni. Kamar kwanakin baya gwamnan jihar Katsina, wata kafa babban yaɗa labarai ta yi hira da shi, ya ce shi mahaifin shi Bafulatani ne, mahaifin shi Bafulatana ce, kuma irin shi suna da yawa gwamnonin da Fulani ne zalla. Ba mu taɓa ji sun hito sun kalubalanci wannan abu ba. Me yasa kai kake cewa ba Fulani ba ne ba?
A'a, ai ban ce maka ba Fulani ba ne ba. Ka saurari abin da na ce. Na ce kowa na ciki.
To.
Cewa ne kowa na ciki, amma Bafulatani shine mai ƙarancin ilimi, shine mara tsoro, shi ake samu a inda ake ce ma operational area. Idan aka je rabon kuɗi Eh, idan aka je rabon kuɗi sai abin da aka bashi.
Wanda ba aiki da gora ke.
In ka shiga YouTube zaka tabbatar da haka. Idan aka je wajen yanka shanu da tsire na ainihin dabbobin da aka sata, ba ka samun shi a gurin.
Sai an saida an aje kuɗin sannan a yan mashi.
Sai a ɗan masa. Abin da muke cewa kenan.
Su wa'annan
Mu dawo kan maganan gwamnonin nan da ka ce. Wato abun baƙin ciki ne, an samu sababbin gwamnoni sun shigo, ba su zauna suka yi nazarin wannan al'amari ba, ballantana su fahimce shi, sun fara yanka hukunci. Ai ba mu ce gwamnan Katsina ba Bafulatani ba ne, ina fatan ka gane. Kuma ko shi wane ne, ko ba Bafulatani ba ne, kasancewarsa yau shine gwamnan Katsina, duk wani rayayyen ɗan adam Da ma dabba da ke ƙasar Katsina, haƙƙinsa ne ya kare shi. Saboda haka, kamar yadda na faɗa ɗazu, maganan tsaro bai buƙatan ƙabilanci, bai buƙatan ka ce kai wane ne ko kai kaza ne. A'a, kai abin da ya kamata na adalci. Da ya kamata su binciki wannan al'amari, su ga ya aka yi aka kai ga haka. Su duba tun daga 1960 da Nigeria ta samu 'yanci zuwa yau, gwamnatocin da muke da su nawa suka fitar wajen taimakon gona da manoma da makiyaya? Su gwada su gani in percentage, su gani guda nawa ne. Sannan kuma yau in ka dubi misali kamar Zamfara State, 75% na al'umman Filanin Zamfara State duka an kore su a jihar Zamfara, sun koma wasu jihohi, an kore su. Zamfara tana da abin nan grazing reserves, abin da makiyayu 60 da ina jin 63 ne.
Filin
kiwo wanda Sardauna ya fitar, kuma an sa su a doka, ana ce mata Grazing Reserve Law of 1965. Wa'annan makiyayun guda uku suna da gazette, wato doka ta ba da a zanna cikinsu. To da waɗanda doka ta ba da a zanna cikinsu da wanda ba a riga an kai ga gazette ɗinsu ba amma suna a cikin takarda, dukkansu yau Filanin jihar Zamfara duka an kore su. Kuma koran nan haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatocin Zamfara da suka wuce da al'ummomin da suke zanne da Filanin da kuma 'yan sa kai.
'Yan ƙato da gora.
'Yan ƙato da gora. Saboda haka mutanen da 75% duk an kore su, kuma ana tunanin cewa a su suka yi zalunci, ba su aka zalunta ba. Wannan ya kamata gwamnan Zamfara ya zauna ya yi nazari, ya fahimci haka.
In ana so a magance
In ana son a magance abun kuma, ya za a yi a magance shi? Mu muna cewa dole ne a zauna a tattauna.
Amma ba gani kamar su Ado Aleru da su wane ne wanda suke fitowa ma, ba gwamnatin jihar Zamfara ba da wadda ta shuɗe ɗin ma, suna da hujjar su kori Fulani daga jihohin Zamfara?
A'a, to ya aka yi Ado Aleru ma aka san shi? Me ya faru? Ina maka maganan tun daga 1999 zuwa yau. Ai su gwamnonin Zamfara sun sani, sun san cewa sun ƙwace makiyayu sun saida ma 'yan siyasa da masu hali, sun san da haka.
Filayen kiwo.
Ƙwarai kuwa, sun san da haka. Saboda haka to ina za su koma su makiyayan? Abin da ya kamata gwamnonin nan su yi nazari shine waɗanda suka gabace su sun yi ƙoƙarin a zauna a yi sulhu, sulhun bai yi ba. To menene matsalan da ta hana sulhun ya yi? Da ya kamata gwamnonin nan su bincike haka, don ina jin ba a yin gwamna a duk faɗin Arewa wanda ya so a kashe wannan abun ya wuce ya mutu kamar Gwamna Bello Masari da kuma shi kansa wannan Matawallen wanda ke minista yanzu.
Ministan tsaro na yanzu.
E, ƙwarai da gaske, sun yi iya ƙoƙarin su. Amma menene matsalar? Matsalar ita ce ba a ɗauko abun inda ya kamata a ɗauko shi ba. Idan ana maganan sulhu, ana maganan dialogue, ko an ƙi ko an so, dole sai gwamnatin tarayya ta shiga. Babu wani gwamnan jiha da zai iya sulhunta al'ummansa A samar da tsaro.
ya samar da tsaro.
Zan baka misali. Cikin 2017, lokacin da ake wannan magana na sulhu ɗin nan, na halarci wasu daga cikin tarurrukan, musamman a wata jiha, ba zan faɗi jihar ba. Na je sau uku ana mitin, ana tattaunawa, sai na lura da wani abu guda biyu. Duk tarurrukan nan guda uku da aka yi, sai na ga kwamishinan 'yan sanda na jihar bai zo ba. Ma'aikatan gwamnati ne, 'yan siyasa suke zuwa da ainihin su kuma su 'yan ta'addan a gefe guda Da sauran al'umma ake zama a tattauna.
'yan bindiga.
Da na ga haka har sau uku na halarta, sai na je gurin shi kwamishinan 'yan sandan, wani sanannen kwamishinan 'yan sanda ne, mutumin kirki sosai. Na je na same shi, na ce mashi, to gashi ana maganan sulhu, amma an yi mitin a jiharka, kuma kai ne custodian, Ban san yadda za a kira shi da Hausa ba, custodian na internal security.
Shugaban kula da tsaro na jiha.
Na cikin gida. Kuma duk wanda zai yi aiki, hatta sojoji, in ka gansu a cikin issue din internal security, sun zo su taimake ka ne, amma an yi meeting ni ban ganka ba.
Kai ne shugaba.
Kai ne shugaba. Sai ya zauna, ya ce, "Ibrahim, ka zauna." Na zauna. Ya ce mun, gaskiyan magana ita ce wannan abin da ake yi a matakin jiha ba zai yi nasara ba. Ya ce, "Bari in baka misali. Ni ne kwamishinan jihar nan na 'yan sanda, ina karɓan command daga shugaban ƙasar Nigeria ne ta hannun
shugaban 'yan sanda.
Ta hannun shugaban 'yan sanda na Nigeria, ko ba haka ba? President shine commander in chief. To command ɗinsa muke ansa ta hannun shugabanninmu. GOC yana ansan command ɗinsa daga president ne ta hannun chief of army staff. Ya ce, "To mu command ɗin da ke a teburinmu shine mu je mu ga 'yan ta'adda, mu kama su da rai ko babu rai, mu yi fada da su. Mu har yanzu umarni bai zo mana daga sama ba Za a yi sulhu.
za a yi sulhu.
Ta yaya kake zaton zan je in zauna? Gwamna baya bani command."
To kamar shi
Saboda haka abin da muke cewa shine daga cikin kurakuran da aka samu a baya shine gwamnatin tarayya bata shiga cikin wannan harka ba. A yau idan gwamnatin tarayya ta ce a je a zauna a sulhunta, to ba a zuwa a zauna a tattauna. An tashi tattaunawa, ɗan sanda ya gamu da cikin waɗanda suka zo tattaunawa cikin 'yan ta'adda, ya kama su ko ya kashe shi, saboda daga sama an ce mashi a zauna a tattauna. Hatta wannan amnesty program ɗin nan da aka yi a South South, yau inda ba gwamnatin tarayya ta fara shi ba, ba zai ci nasara ba, saboda su suke da iko su ce ma GOC yi kaza ya yi, brigade commander yi kaza ya yi, CP yi kaza ya yi, ba gwamna ba. Saboda haka gwamnoninmu abin da ya kamata su gane, abin da ya kamata su yi shine su zo su yi abin da Bature ke ce ma lobby federal government ta shigo cikin wannan al'amari. Babu wani gwamna da zai iya sulhu har a kai ga cin nasara a jihar sa. Ba zai yiwu ba, ba gaskiya ba ne. Ba ka da ikon ka ce ma GOC yi kaza yayi. Saboda haka ni abin da na yi tunani, da zan shawarci gwamnan Katsina da na Zamfara da sauran gwamnoninmu, musamman sababbin nan, shine su nemo masana a zauna a yi nazarin wannan al'amari, sannan kuma su zo su iske shugaban ƙasa su ce, "Ranka ya daɗe, ka shigo ka sulhunta al'ummanka," domin sai da zaman lafiya ƙasa take cin abin nan, take ci gaba.
Ake samun ci gaban arziki.
Shine saboda haka abin da gwamnoni ya kamata su yi su yanzu, wannan matsala na rigima tsakanin Bafulatani da Bahaushe, shi ya kamata su zo su sulhunta, ba wai su ƙara ruruta ta ba, domin abin da suka yi a Zamfara da Katsina da Sokoto shine ruruta wannan rigiman da ƙara haddasa gaba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ka je ka ɗauki jami'an tsaro naka na jiha, kuma duk ka ɗauke su cikin ƙabila ɗaya, baka haɗa ba, kuma ka ce kana son ainihin a samu sulhu, a samu solution. Wannan ba zai yiwu ba. Ko sojan Nigeria da DSS ɗin Nigeria da 'yan sandan Nigeria yau suna da credibility ne, ana ganin girmansu ne da darajansu, saboda su sukan ɗauko a kowane ɓangare na ƙasa.
Kowa akwai.
Federal character.
Akwai Ibo, akwai Bahaushe, akwai Yoruba.
Kwarai da gaske. Lokacin da Nigeria na army wani ɓangare ya yi dominating, me ya faru da shugabanninmu na arewa?
Sai aka kashe su.
Wannan shine. Saboda haka gwamnan Katsina, Sokoto, Zamfara, wallahi muna ba ku shawara ku yi ƙoƙarin ku samo masana. Sannan wani abu kuma da ya kawo aka samu rashin nasarar duk tsari da aka yi a baya na sulhu, bayan dai a jiha ake, matakin jiha ake yin shi, wanda ita bata da wannan hurumin, bata da, ba za ta iya, bata da capacity ta yi wannan.
Ƙarfin iko.
Eh, ba ta da ƙarfin iko. To abu na biyu kuma, sai aka sa 'yan siyasa su ne suke shugabancin dialogue din.
Kuma wannan maganan dialogue da mediation abu ne da ake karanta shi a jami'o'i. Muna da profesoshi masana. Ka je ka ɗauko ɗan siyasa wanda dama shi ya zo neman kuɗi ne, ta yaya zai yi sulhu? Ta iya
Shi tsarin da zai kuɗi su hito.
Kuɗi zai su fito.
To me kake ganin ya kamata mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi game da wannan rikici na a ce wai, dan ni har yanzu wai nake kallon shi, saboda na san baka iya raba wa'annan kalmomin guda biyu, Hausa Fulani. A gwamnatance ma duk inda za a kira haka ake kira ma Hausa Fulani.
Ƙwarai kuwa.
Me kake ganin ya kamata mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi da su da sauran shugabannin masarautun gargajiya game da wannan ba?
To, na farko dai, mai alfarma Sarkin Musulmi da duk sarakunanmu na Arewa da duk shugabannin siyasanmu na Arewa da duk masu kuɗinmu na Arewa da duk al'ummanmu na Arewa, ya kamata duka yanzu a yi karatun ta natsu. Ya kamata yanzu lokaci ya yi da duka za a taru a zaunar da mutane, a nuna masu cewa asalin su fa guda ɗaya ne, sun riga ma sun zama jini ɗaya. Ni ban san yadda za a yi yau a ce za a ware Bahaushe, a samo Bahaushe asalinsa shi zalla shi Bahaushe ne, bai da wani jini ko na Bafulatani. Ban san yadda za a yi a same shi ba a arewacin Najeriya. To, aikinsu na farko shine su yi ƙoƙari su yi magana da hukumomi da gwamnonin nan su fito. Aikin da ya kamata a sa gaba kenan, a sa a yi sulhu, a wayi gari yau Bafulatani da Bahaushe sun yadda cewa
a je kasuwa ɗaya.
Mu je kasuwa ɗaya, mu yi hulɗa, a yi auratayya. Amma idan aka samu mai laifi, ko Bahaushe ne ko Bafulatani ne, hukuma ta hukunta shi. Saboda shi lokacin da kake mutumin kirki mai bin doka, lokacin ne kake ko Bahaushe ko Bafulatani. Daga zaran ka zama mai laifi, criminal, To ka fita ma, kai ba Bafulatani ba ne.
ka karya doka.
Domin in ka samu Bafulatani, kai ɓarawo ma bai zama ɓarawo fa sai ya yi sata, sai ya yi ma uwarsa sata. Ko baka san a ɗakin uwa ake koyon sata ba? To ina Fillanci, ina Hausa? Wanda ya yi ma uwarsa ko ubansa sata, ina maganan kabilanci ciki? Saboda haka a taru a haɗa kai, a yadda cewa waɗannan mutane tsiraru da dukkansu in ka haɗa su ba su fi mutum 3,000 ba a cikin mutum miliyan 40.
Suke ɗaukar nauyin wannan ta'addanci.
Ƙwarai da gaske, ya kamata mutane su gane haka. Kuma ya kamata sarakunanmu, musamman mai alfarma Sarkin Musulmi. Na tafi Sokoto lokacin da aka yi rigimar nan na ƙarshe-ƙarshe na Gada. Ranan da aka yi ta kashe Fulani ɗin nan a garin Gada, ranan na isa Sokoto. Kuma har na baro Sokoto ba a gama ɗaukan gawawwakin mutanen da ainihin 'yan sa kai suka yanka ba. A cikin garuruka masu tarihin gaske, idan ka ɗauki kamar ƙaramar hukumar Gudu, wannan Gudu ɗin nan ne Shehu Usmanu bin Fodiyo ya je hijira, nan ne ya zauna, nan ne kamar madinansu inda suka koma. Yau ba Fulatani bai shiga Gudu.
Bai isa ya je wurin.
Bai isa ya je ba. Akwai ƙananan hukumomi a yau a Sokoto wanda ba Fulatani ba zai shiga ba. Akwai Gobir, akwai Sabon Birni, da musamman ɓangaren gabashin Sokoto ɗin nan. Saboda haka wannan abu ya kamata a tashi a duba. Yau in ka cire Kano da Jigawa, babu wani guri a arewacin yamma, yammacin arewa, inda za ka je ka tarar da Bafulatani da Bahaushe suna zaune suna fira. Wannan haɗari ne gare mu, haɗari ne ga arewacin Nigeria, kai haɗari ne ma ga Nigeria. Abinda mutane ba su gane ba, musamman mutanen da suka fito wasu shiyoyi na Nigeria, abinda ba su gane ba shine zaman lafiyansu zaman lafiyan arewa.
A noma abinci.
Matsawar Nigeria tana ɗaya a matsayinta Nigeria ƙasa ɗaya, wallahi tallahi arewa ba ta zauna lafiya ba, South East ba za su zauna lafiya ba, South West ba za su zauna lafiya ba. Wannan shine magana.
Ga yanzu ana cewa tumatiri ko kwara 12 6,000 nan Abuja.
Eh, ƙwarai da to ai yanzu ma ana samun su ai, saboda akwai guraren da ake noma. Ranar da aka waye gari aka shiga full scale civil war, aka shiga rigima sosai, to tumaturin ma ba za a gani ba. Saboda haka Ba harka ba ce ba ma ta Arewa, ba harka ba ce ta Bahaushe da Fulatani, harka ce ta ƙasa ga baki ɗaya. Ya kamata duk wanda zai iya ba da taimako ya ga cewa waɗannan al'amura an magance su, a magance su. Maganar rigima kuma da bindiga ba za ta yi ba, don da za ta yi da an ci nasara. Abin da ya kamata a yi sulhu, sulhu kuma wanda federal government ta shigo ciki, wanda masana experts suke jagoranta, wanda babu siyasa ciki, babu 'yan siyasa ciki. Sulhu ne kuma wanda za a iya za a yi abin da Bature ke ce ma stakeholder identification and mapping, wato a nemo duka masu ruwa da tsaki.
Shugaba, lokaci yayi da zamu buɗe layukan wayan mu. Shirin Afirka Gari Ya Waye ne kenan sai mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association na ƙasa baki ɗaya, da muke tattaunawa akan rikicin wato Fulani, ko in ce kalubalen da Fulani ke fuskanta a Najeriya baki ɗaya, da kuma illar da wannan rikici zai haifar ga ƙasa baki ɗaya. Ku dakace mu, za mu buɗe layukan waya mu, kuma za ku shigo cikin filin ku ba da gudunmuwa ku. Muna dawowa. To madalla, kamar da a cikin filin yanzu kai tsaye ga kira na farko ya fara shigowa a cikin filin. Hello? Wa alaika salamu, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Barka da safiya, kana magana da Alhaji Abubakar Dan Hausa, Niger State, a Kontagora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kontagora, jihar Niger, muna tare da kai.
Ina babban bako barka da zuwa.
Babban bako yana jin ka.
To alhamdulillah, babban bako, bari in ɗauki magana shi na ƙarshe. Yanzu wadda ya ɗauka ya ce babu wani bahaushen da za a ce ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar ba a kai ga ya zama Bafulatani ba. Na yadda a arewacin Najeriya babu. Amma akwai wani abu guda da ya faɗa wanda na ga bai taimaka ma al'ummanmu ba, saboda a matsayin shi na shugaba. Yadda ya ce ya fara a Kebbi, ya je Zamfara, ya je Katsina, ko da ina ne, bai je zo Neja ba, a takaice bai sa shi cikin layin wanda ake ta'addanci ba. To abinda da na so da shi, yadda Sunday Igboho ke yi, mu muna ganin Baucin yan uwansu da suke ɗauka ba ta'addanci suke yi ba. Yadda Nnamdi Kanu ke yi, yan uwansu suna ganin ba ta'addanci Nnamdi Kanu ke ba, mu mun tabbatar da shi yake yi. To da ya kamata yadda yake ɗauko ya so gaskiya shi a matsayin shi na shugaba, don bai yarda da abin da ake yi ba. Ya kamata ya yarda da a ina Bello Turji, ina Dogo Gide, ina su Alhaji Zaki, ina su Baleri. Ya kamata ya fito ya yi ya nisanta su da al'ummar Fulani da abin da suke, kuma al'ummar Fulani ba ta yi na'am da wannan kuma abu mai kyau bane, ya yarda da haka. Amma maganar shi ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, saboda yana nuna cewa idan Bafulatani ya ɗauko, ai ba shi ne zai je ya kai kasuwa ko kuma ya saye a kasuwa ba, wake saye, wake zuwa ya tsire. Kaga wannan bai taimaka ma al'ummar Fulani ba. Wannan kenan. Idan tun da jihar Zamfara
Alhaji Abu.
Ba.
Ba ganin shugaba ya bayyana cewa kamar ko akwai wata kabila wadda ake zargi ita ke samar da wa'annan bindigogi, ita ke samar da babura, ita ke samar da ƙwaya, shi ya danganta.
Ya Ya tawa yanzu misali, yanzu ana sai da ƙwaya, ana sai da wiwi. A matsayinka na mutumin kirki kai ba za ka je ka sayi ba. To su waɗanda Fulani, tunda a wanda ke kawo wa mutumin banza ya kawo su, al'ummar Fulani da aka sani da kawaici da kunya da kamala a tun tashin mu, haka ya kamata don wani na ɗauko ya kawo su ba su abin da suke ba, ana nuna jahilci ne.
Bari in ba shi ansa.
Suka ƙona gidan ubansu saboda suna tare da jahilci, suka kori iyayensu. Ya faɗa ma a jihar Niger wani ne matsugunni na Fulani wanda gwamnati ta anshe aka ba manoma, da suka zo yanzu kaɗan sun ce Bangi, Kwatankwaro, Mangoro, Igoma, Wamba, sun ce babu wanda ya sayi noma. Kamar yadda ka faɗa mashi, duk wanda aka kama, an kama mutum wanda dai ba a kashe bai dawo kila ya yi ƙarin miliyan 1. Babu wanda ya ga wani wanda ba bai lace ba. Ya faɗa man wace daba ce a arewacin Najeriya da aka ce ta Inyamuri ce, wace daba ce ta arewacin Najeriya da aka ce ta Bayarabe ce. To ai inda zai yi kira ya taimaka muna, magana da yake yi wallahi ba sai gwamnatin tarayya ba. Ai dole gwamnatin tarayya ta shigo tunda bai so a yi gaskiya ba. In ya so gaskiya, gwamnatin tarayya ba za ta shigo ba. Sun san inda matsala suke. Ta ina ne za ka yi kirari ka dawa makan kai ba? Ai abin da Bafulatin ne ai bai ci gaba ba, kuma ya tabbatar da baya suka ci. Saboda al'ummar da suke tare da su, su suke yaƙa. Sun gama da su kuma sun gama da iyayensu. To da ya kamata ya tsaya ya kata kata da su, in ba don yana jin tsoron hakan ba. Yau da aka kama Nijar, wa aka kama a Nijar? Koko duk ƙarya aka masu? Koko tun da Najeriya ta kama duk yau ya aka kama Bello Turji, za ka ji an ce ana zargin shi. A haka yake so a zauna. To saboda haka in dai a matsayin shi na shugaba ya taimaka muna ya gaya ma waɗannan mutane gaskiyan magana. Abin da suke yi bai yi daidai ba.
Muna godiya ƙwarai, Alhaji Abubakar Dawasa. Shugaba zai amsa wannan tambaya taka. Ga kuma wani.
A bari in ansa wannan.
Za mu tattara kiraye-kirayen baki ɗaya, shugaba. Mutane za su kira. Idan sun kira baki ɗaya muka ji koke-koken, daga baya sai mu buɗe. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma?
Muka fatan alheri, ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah saka da alheri.
Ina godiya.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da fatan ka bibi wannan tattaunawa.
Eh, na bibi wannan tattaunawa, shine ma zan yi lokaci a kai. Gaskiya ya kamata a ce gwamnoninmu na arewacin Najeriya, tunda mu a nan muke, kuma ya kamata a ce gwamnan jihar Katsina da gwamnan jihar Zamfara da na Sokoto da hadda na Kaduna nan su haɗa gwiwa su
Habu Oga.
Na?
Gwamnan jihar Neja fa?
Eh, to shi ma haɗa gwamnan jihar Neja ɗin, tunda duk shashi ɗaya ne. Wato kan wa'innan jihohin nan, tsakani ga Allah suna cikin tashin hankali, musamman duba da cewar wa'innan jihohin da na lissafa haɗin jihar Neja ɗin su suke ciyar da Najeriya abinci. Duk wani kayan abinci da ake fiddawa, irin masara ne, dawa ce, gero ne, dukkan su wa'innan kayayyaki, wa'innan jihohi in ka cire su suke ciyar da Najeriya ma gabaki ɗaya. To amma ya ilahi, in ka tsaya shin wa'innan gwamnonin yanzu faɗowar damunan nan wani abu ne suka yi ma talaka? Duk da ke talaka yana cikin fargabar cewar in ya je daji za a sace shi. To amma duk da haka talakan yana ƙoƙarin ya noman nan. Shi akwai wani tallahi da gwamnonin nan?
Habu.
Na'am.
Na ce su ake sace mutane cikin dajin?
A Fulani ne suke kwashe mutane. Ka gani, Fulani ne suke kwashe mutane. Mutum zai je gonar shi, ya je yana yin aikin shi, sai kaga kawai kafin ka ɗaga kanka sai ga an zo an tafi da kai an kwashe ka. Shin gwamnonin nan akwai wani tanaji da suke ma manoma na cewar hakan za su samu sauƙin haka, ko kuma a katse wannan abu? An san dai ƙasar nan dai akwai wahala abinci. To ina mai tabbatar maka har in dai gwamnonin nan ba za a haɗa kansu ba sun taimaki wa'innan manoman wa'innan jihohin nan guda biyar ɗin da lissa maka zuwa shidan nan, to ina mai tabbatar maka abinci zai ƙara barkewa da wahalar cewar gwanda ma ai a ce gwanda ma wannan shekarar da shekarar da za mu ƙara afkamuwa, saboda ina mai tabbatar maka gurare da dama ba za su nomu ba. Mu a nan jihar Katsina, yan bindigan nan sai ka je can gonar ka za su ɗauke ka. To kuma sai magana tallahin noman nan, yanzu da za ka ƙananan hukumomi ma ana raba taki tirela tirela, amma a yanzu ina mai tabbatar maka shekara 8 ɗin da suka wuce nan ba ko shekara ta ba wani taki da za ga an kawo a ce wannan tallahi ne na gwamnatin jiha ko na gwamnatin karamar hukuma ko na gwamnatin jiha. Babu wa'annan abubuwan. Talakan nan shi ke wahala shi sa amfanin gonan ma ko an noma shi baya samun isasshen takin da cewa mutum zai samu ko buhu 20 ne a gona, saboda bai da ƙarfi sai ga Ba ce a samu buhu 5 ba ko buhu 4. To duk irin wa'annan abun ya fara ce lalle idan da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi sun taimaka ma talaka da taki da maganin feshi, domin yanzu ne za a fara wannan aikin, musamman kuma mutanen nan masu ɗauki mutane su ma a taimaka mutane cewar da 'yan banga da 'yan bijilanti domin a kawo ƙarshen wannan abun. Ina babban bako fata kuma da shi gida lafiya. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga daga jihar Katsina. Ga wani kiran nan ya zo kan layi. Hello? Hello? To kusan wannan ya riga ya kira. Yanzu haka dai layukan wayar mu a buɗe suke, za ku iya shigowa cikin filin domin ba da gudunmuku. Muna tattaunawa da Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association na ƙasa baki ɗaya, a kan rikicin da ya shafi Fulani, ko in ce tarin ƙalubale da Fulani ke fuskanta. To shugaba, kafin wani ya kira, ka ji korafin da Alhaji Abubakar Dan Hausa ya daga Kontagora ta jihar Neja.
Wannan haka yake.
Ya ce akwai manyan bindiga su Ɓalere, su Ado Aleru, su wane ne, kuma duk Fulani ne. Ba shi ka kamo sunansu ba, kayi Allah wadai da irin abubuwan da suke yi.
A to ai in bai manta ba na faɗa. Na ce masa akwai tsiraru masu laifi, kuma na ce duk wani wanda aka kama da laifi ya kamata a hukunta shi kamar yadda dokan ƙasa ta ce. Ba ina ƙoƙarin na kare Fulani ba ne. A cikinsu akwai masu laifi kamar yadda a cikin Hausawa akwai masu laifi, kamar yadda a cikin Yarabawa akwai masu laifi. Dukkansu duk wanda aka kama ya kamata a hukunta shi.
Amma kai Damuwar da aka ɗauki al'ummar Fulani yanzu baki da aka ce
Matsalan ita ce ba za mu taɓa samun nasara ba in dai ya zamana 'yan tsiraru za su yi laifi a manna ma kowa da kowa cikin al'umma. Abinda nake fata, abinda nake faɗa kenan.
Shi ne ake cewa ethnic profiling a Turanci.
Ethnic profiling. Saboda haka wannan kuma ba zai kai mu ko ina ba. Ni abin da na faɗa kenan. In bai sani ba ya kamata ya sani cewa a cikin dabbobin nan akwai inda Bahaushe ma yake komanda, akwai inda Buzu ya zo daga Nijar yake komanda.
Shugaba, Ga wani mai kiran ne ya shigo wurin mujaki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Usman Umar Gombe, mazaunin jihar Lagos a tarayyar Najeriya.
Usman Umar Gombe, mazaunin dan asalin jihar Gombe, muna tare da kai.
Yawwa, to ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Babban bako yana tare da kai.
Godiya nake.
Kuma na ji dukkan bayanan da ya yi na karuwa na kawo ci gaban ƙasa. Don haka ina masa fata alkhairi.
Na godiya.
Shawara ɗaya zan ba da saboda ban son in taƙaita, ban son wannan abu, ina son in ba da shawara guda ɗaya ga babban bako ne game da ƙungiyar mu ta Fulani, don ban su ƙungiyar sauran da ƙungiyar mu baki ɗaya.
Na'am.
Taimako nake so in yi wa ɗan uwan mu Fulani. Haka taimakon shi ne game da zuwa gidajen yari ga hukumomi suna bincike, wanda yake da kasafi a taimaka a sa neman man lauyoyi a fidda shi ga kasafin da aka yi masa, wanda yake da laifi kuma a mar hukunci dare da inda hukumar ta dar a yi masa. Don haka na gode babban bako, Allah saka masa.
To mun gode ƙwarai, Usman Umar Gombe.
Na gode, sunana Usman Umar Gombe, mazaunin jihar Lagos.
Masha Allah.
To shugaba, ka ce akwai buzu da aka kama?
Eh, akwai yanzu haka a ƙaramar hukumar Shinkafi akwai komanda Buzu ai daga Nijar, akwai kuma Bahaushe. In fact shi Bahaushe ma inda yake command din shi cikin group din shi, idan ya yi kidnapping ko an biya kuɗi sai ya kashe wanda aka kama. Saboda haka laifi ne. Kuma shi ya shiga YouTube ya gani duk informants da ake kamawa Hausawa ne.
Duk masu ba da bayanan
Duk masu ba da bayani. Saboda haka abun ba kabilanci ba ne, mu ajiye kabilanci gefe.
Kana nan waccan ajanda dai ce ta neman Ita ke kuma ta
Ita ce kawai. Ya kamata duk masu gaskiya su haɗu, da Hausawa da Fulani da Inyamurai da Yarabawa, duka masu gaskiya, masu son gaskiya da bin doka, duk mu haɗu mu ɗauki masu laifin nan a matsayin su ma wani ɓangare ne daban. Kar mu dubi ƙabilansu, kawai sunansu criminals, kuma sunansu dole ne a kama su, doka ta yi aiki a kansu, dole ne mu. Amma in kana kallon abun a matsayin
To shugaba, kamar su wa'annan manyan 'yan bindiga, su Ado Aleru, su Baliri, ba ma ke kai kila kana da hanyar da kana iya ma haɗuwa da su ko ke magana da su, ko manyan arɗo arɗo, an ce dubba Fulatani ko shi ke kera bindiga yana jin magana arɗo. Kun samu wata hanya kun yi masu magana su daina wa'annan abubuwan, ko dai ba a taɓa cin masu ba an gaya masu?
A'a, to ai wato Gwamnatin tarayya ita za ta ba da dama ta ce a je a tattauna. Idan aka je aka tattauna, kafin a je a tattauna, akwai abin da masu ilimi suka, masu ilimin tattaunawa din da sulhu, akwai abin da suka ce masu stakeholder mapping. Za a je Yawa, a ɗauko a gano duka masu ruwa da tsaki, duka kwamandojin nan duka a yi list ɗinsu.
ruwa da tsaki.
Idan aka yi list ɗinsu, sannan kuma sai a yi list ɗin influencers. Akwai waɗanda ake ce ma influencers. Babu wani mai laifi da ya fito daga itace ko dutse ya fashe ya fito. Akwai iyayensa, an san su, akwai masu rukansa, akwai mutanen da ke hulɗa da su. In ya sato shanu ana sayar da duk waɗannan, su ma a yi mapping ɗinsu, sai a zo a zauna.
Kana nihin me yake ce maka masu mahauta?
Kware duka.
Abokan wasan Su ma mahauta masu yanka nama.
Kware da gaske. Eh.
Ba a taɓa ambato sunansu ba.
Shine magana, kuma su suke sayan duk shanu satan nan. Kuma su Hausawa ne, don babu Bafulatani sarkin fawa a duk faɗin Afirka.
Duk Afirka ba Bafulatani sarkin fawa?
To a kawo mun shi, a ce mun wani kaza Bafulatani ne, shine sarkin fawan garinmu, a kawo mun shi.
Duk Hausawa su ne ke ba a taɓa ambaton sunansu ba cikin wannan.
Ƙwarai da gaske, saboda haka To ai shine zaluncin da ke ciki, kuma shine matsalan da in muka shiga ciki ba za mu sake, ba za mu taɓa fita ba. Kawai ya kamata mai laifi, ko Bafulatani ne ko Bahaushe ne ko waye shi, a gane cewa abinda Amerikawa suke cewa enemy of the state.
Kai makiyin ƙasa ne.
Makiyin ƙasa ne, ko me yarenka. Kuma ya kamata 'yan ƙasa na gari su taru su fuskance ka, su tabbatar da an kama ka domin doka ta yi aiki a kanka. Matsawar za a yi wannan rigiman a ƙabilance, ba za a kai ga abin nan samun nasararsa ba. Wannan kuma shi yasa abin da ma muka gano shine in dai za ka je ka faɗa ma waɗanda ba su
Ga wani kiran nan ya shigo, bari mu ji wani ke magana. Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Ka ɗaga murya.
Ya tawa, barka da wannan lokaci.
Barka da haka, sai ka ɗaga murya. Kowa ke magana?
Suna na Awal Abbas a Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Awal Abbas a Faɗaɗa, muna tare da kai, ka takaita saboda lokaci.
To ya tawa, bako ya yi jawabai masu kyau, kuma tsakani da Allah kowa a bar shi a aikin shi. Shi ba Fulatani ne, shi ya fi kowa sanin matsalolin Fulani, su suka san kansu. Duk wani wanda zai zo ya magana ba zai kai irin abin da shi ya faɗa ba, kuma bakin gwargwado in dai za ka yi mutum adalci, ka san maganganun shi, ya kamata adalci. Amma ni kamar da nake son mashi guda biyu, wai me yasa ne Fulani su ne aka tuntuni aka zama cewa Fulani suka zama gana baya a matsayin cewa a wayewa? Me ya jawo haka ne? Me yasa wajen Fulani suka zama su ne gana baya a matsayin ilimi? Kuma gashi muna gani duk ko a harkar neman ilimi ne ko a makaranta, ni a makarantar da na gama, idan da wuri da babban latani, Allah ya ba su goyon ƙwaƙwalwa da hikima da fahimta, babban latani nan da nan yake iya gane abu, kuma in ya riƙe, samun wanda za ga ya tura shi abin yana da wahala. Ga su Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, amma da yasa ne tuntuni aka bar Fulani a baya a fuka wayewa da barin ilimi? Kuma saboda lallai bayanin da ya yi, in za ka yi masa adalci, duk al'amari idan ya zama fa akwai ƙarancin ilimi, za ka samu dan adam zai iya yin ƙone. Me yasa aka samu wani matsala? Kuma a ƙarshe, me yasa a yanzu a za ka ga cewa a rigingimu da yake faruwa, musamman na shanu, Bafulatani ya tashi ba abin da sani irin shanu, shi ya gada, shi yake bar mu iyalan shi da 'ya'yan shi. Za ka ga cewa yanzu sai ka ga soja a harkar rigimar shanu, sai ka ɗan sanda a harkar rigimar shanu, sai ga kwanaki ni a nan abin da ya sa na faɗa ka, abin da ya bada mamaki, za ko da wani matsala bai kamata ga soja harkar rigimar shanu ba. Ya kamata ko soja ya samu Bafulatani da wani matsala na wani abu, to ya kamata ko da ga an danka, amma sai ga an ce ga shanu a wurin soja ko wurin soja wanda bai kamata ba. Kuma a ƙarshe, me yake sawa ne a yanzu za ka gani cewa ga Bafulatani yanzu za a zalunce shi miliyan 10, za a zalunce shi, wasu banza wasu za su zalunce shi, amma wanda zai tsaya mai tsayin daka ya tsaya karɓar mai haƙin shi, sai ka ga akan abin da za a ɗan ba su sha ruwa ko ɗan wani abu kamar irin su haɗa har da sai ga ni kusa da ni akwai har da ni, shi sa ga nake faɗin haka, kuma na san irin abubuwan da yake faruwa. Za ga za a cuci Bafulatani wurin miliyan 10, an ƙwace mai shanu wurin 20 ko 30, za ga an tashi an tafi an tsaya mai tsayin daka.
Amma sai ga Bafulatanin ya akan dan abin da zai dan bayar kuma an koma ana sa taburza da su. Me yake faruwa haka? Da fata Allah mai da bako gida lafiya. Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi.
To, muna godiya ƙwarai, Awal Abasa Fada daga birnin Zaria na jihar Kaduna. Shugaba, da wannan magana ta ƙarshe, ya ce me yasa ko wajen hadda Alkur'ani ina jin labarin cewa duk Fulani da suka haddace ga murya ga kuma ƙwarin hadda. Ya aka yi aka ba Fulani? Laihin gwamnati ne bata kai makarantu ga Fulani ba, ko Fulani ne ba su da buƙatar ilimi?
To, na farko dai laifin gwamnati ne. Mutane sun kai miliyan 40 an bar su cikin jahilci. Me kake tunanin zai biyo baya? Ba karatu, ba makarantu, Tun da aka kafa Nigeria fa sai zamanin Babangida aka yi nomadic.
ba asibiti.
Kuma nomadic din da aka yi, an yi shi ne kamar ka je ka yi gini a sama, babu foundation a ƙasa.
Ko kai foundation ba rihi.
Eh, ko kai foundation ba rufi. Abin da muke nufi a nan shine zamanin Sardauna, shi tashin farko abin da ya yi shine ya san babu yadda za a yi a samu ilimi cikakke ana cikin halin tafiya daga wuri zuwa wuri. Saboda haka sai ya yi creating, ya samar da makiyayu, grazing reserves, su 115 a duk faɗin Nigeria, musamman a arewacin Nigeria. Manufa shine a zaunar da al'umman Fulani a guraren nan, makiyayun nan, a gina masu makarantu, a yi masu asibitoci, a yi masu asibitocin nasu da dabbobinsu.
To shugaba, an gwada mana lokaci yayi, sai mu ce wani lokaci in mun samu za ka riga.
To, masha Allah.
A daidai wannan lokaci za mu ja labulen wannan shiri a madadin dukkan wanda suka taimaka mana, musamman ma shi wato Dr. Ibrahim Abdullahi, shugaban Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association ne. Hayya Hassan iya tara na gabatar da wannan shiri ke cewa sai wani lokaci.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa da
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.